Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan darasi inda za mu ci gaba da darasin da muke kawo muku na practical a cikin Java, lesson Java da muke yi. A cikin wannan lesson da za mu yi a yau, ganin cewa mun gabatar muku da hanyar za ku yi amfani da waya wurin yin program na Java. So mun ga ya kamata a ce kuma wanda ya yi wannan course ya san yadda kuma zai yi run Java a cikin kwamfuta, ta yadda ko da baya da kwamfuta, in ya samu dama wani wata rana za a iya yin da kwamfuta. Idan kana so ka yi Java da kwamfuta, akwai abin da ake ce ma NetBeans, wato wannan shi ake kira da IDE. Suna da dama, akwai Eclipse, akwai NetBeans, dukansu za ka iya amfani da su wurin yin Java a cikin kwamfutan ka. So a nan ciki za mu yi amfani da NetBeans ne. Idan kana buƙatar NetBeans, sai ka je wurin Google ka yi typing din NetBeans, za ka kai ka can website din shi, za ka yi download din shi gaba ɗaya. Bayan ka yi downloading, ka yi installing, sai ka zo ka shige shi kamar haka. Idan ka shige shi, zai loading. Bayan ya buɗe maka, duk da cewa akwai wani abu da ake ce ma Java Runtime Environment ko kuma JRE, wanda zai amfani da Eclipse, to ya samu wannan JRE din ya fara installing a cikin kwamfutar shi, sana ya install din Eclipse din. Wanda kuma ya installing din NetBeans, to mafi yawancin lokaci takan zo da shi tare gaba ɗaya ne. Da ka shiga nan, misali in kana so ka fara programming ɗinka, za ka zo nan wurin file. Bayan ka zo nan wurin file, sai ka sanya new project. Shi project shine kamar gaba ɗaya kunshin abin da za ka iya yi a cikin programming. Misali idan kana so ka yi ko wani game ko abin nan, wannan game ɗin gaba ɗaya shi ake kira da project. So sauran abubuwan da za ka yi creating cikin su kamar class class za su kama cikin project ɗinka ne. Farko za ka sa misali a new project. Bayan ka sa new project, sai ka zo ka zaɓi wane kalar project ne, Java ne kuma Java application ne za ka yi developing, sai ka sanya next. Daga nan wurin za ka menene sunan project ɗin da kake so ka sanya. Wannan ba shine sunan program ɗin da kake so ka rubuta ba, a'a, wannan shine sunan project ɗin da kake so ka yi. Misali ina iya sanya a misali Java exercise misali. To nan kamar ina nihin zani sanya exercise ne daga a cikin Java misali. Kuma bayan ka gama yanzu, sai ka zo sai ka sanya finish. Idan ka sanya finish, zai dan yi searching, ya yi creating din project ɗinka kamun ya kai ka inda za ka fara yin program naka. To kun gani yanzu misali gashi ka yi creating din project, gashi za ka fara Java exercise a cikin project ɗinka. To wannan kamar yadda muka gaya muku shine comment, gaba ɗayansu comment ne suna maka bayani ne, ƙarin bayani ne akan waɗannan akan program ɗin da ke nan. Kamar nan kun gani bayani ne suke akan waye da zaka canza waye da sauransu, ko license ko me na project ɗinka. Wannan shine package ɗinka. Wannan kuma shine sunan program ɗin da zaka rubuta yanzu, wato Java exercise. Package ɗin da ka rubuta shi ma java.exercise ne. So wannan kenan, wannan shine sunan class ɗin, wannan kuma shine main method ɗin da za mu yi amfani da ita. So misali kamar dai da muka nuna muku a cikin waya, shi ma nan haka yake. Kai tsaye za ka zo ka fara program ne. Misali za mu yi, bara mu fara hiddo rubutu da print ln. Barka da zuwa ajin Java. Wannan ke ka gama rubuta wannan. Idan kana so ka run shi, sai ka zo daidai nan wurin da aka sa wannan alamar play din. A kula cewa wannan package name din ba wai kusan dole ba ne sai ka sanya shi a nan, amma idan ka sanya shi, shi ma ba matsala ba ne. Kun ga nan wurin shi ta tuno mana su, ta sanya mana shi automatically. So kai ku zo in za ku run shi, ku sanya nan. Misali kun gani gashi, barka da zuwa Java, ajin Java, ga rubutun da muka yi nan ya hito a nan wurin. Haka kuma kamar a darasin da muka yi na baya inda muka ɗan yi lissafi kaɗan, in za mu yi lissafi misali muna iya cewa a int tarawa is equal to misali 8, wato 8 plus 2, int ɗebewa is equal to misali 8 minus 2. In muna so mu hiddo su waɗannan abin nan, kun ga nan saboda rubutu ne shi ya sanya muka sanya mashi a wannan double quote ɗin. Amma tunda wannan namba ce ba rubutu ba ne, in muna so mu hiddo ta ba sai mun sanya a komi ba. Misali mu ce system dot out dot print ln, kawai sunan za mu sanya tarawa haka. Misali tarawa, kenan. Misali muna iya mu copy ɗin shi, sai mu pasting ɗin shi. Misali sai mu ƙara pasting nan, mu sanya a ɗebewa. Wannan kenan. Idan muka run shi, muka sake run shi, za ku ga bayan ya gama compiling, kun gani, barka da zuwa ajin Java, ga wannan result ɗin, wato takwas a tara da biyu sai kun ga 10 kenan, takwas kuma a ɗewa biyu kun ga shidda kenan. Wannan kenan. Insha Allahu a darasinmu na gaba za mu kawo muku a darasi akan abin da ake yi data type. Me ya sanya nan muka ce int? Me ke amfanin wannan int din kuma me int din kuma me take nihi? Ku kasance da mu a darasinmu na gaba. Sai an jima.